Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sori. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 130. Kuma ala kulli halin manufa shi ne a ankarar da ku, a tunatar da ku, a jawo hankulanku cewa bayan Allah nan da suka bi ku gidajenku, suka bi ku kasuwanninku, suka bi ku majalisunku, suka bi ku masallatanku, suka bi ku ofisoshinku, suka bi ku kasuwanninku, suka bi ku akan titi, suka bi ku cikin dare, cikin rana, cikin hazo, cikin ruwa, suka nemi alfarmar ku ba su amana ƙuri'unku, suka yi takutu hata ƙuri'u, suka yi alƙawarin idan kun ba su amana za su kare mutuncinku, za su kare rayuwarku, za su kare dukiyarku, za su ba ku ‘yanci na walwala. Muna so mu ankar da ku cewa akasarin wa'annan bayi da kuka ba amana, wallahi suna nan suna cin amanar ku, suna ha'intar ku, suna zaluntar ku. Kuma ƙudurinsu shine su tsorata ku, su hana muku bakin magana, su tsoratar da ku, su ɗaure ku in kun kai koke, sannan su ci karansu babu baka. Insha Allahu, kafin wannan fitowa akwai saƙo guda ɗaya. Saƙon nan shine idan akwai wanda Katsinawa suka yi alfarmar rayuwa, Ɗahiru Barau Mangal na daga cikinsu. Babu wanda ya amfana da bodar Katsina a tarihi shekara 40 da ya wuce irin Ɗahiru Mangal. Babu wanda ya amfana da kwangiloli daban-daban. Shi kaɗai ake ba kawo taki tsawon lokaci, shi ake ba gina hanyoyi, shimfiɗa hanyoyi na jiha da shimfiɗa hanyoyi na ƙananan hukumomi, shi ake ba gyaran wurare daban-daban, shi aka ba ginin gidan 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 gina gina gidajen Katsina na Abuja, shi aka ba gine-gine daban-daban tsawon lokaci. Babu wanda aka mani alfarma irin wannan irinsa. Amma a farka 'yan kasuwa su samu ibtila'i, ya je da kansa ya yi alkawari cewa zai ba da miliyan 50. Har yau da muke magana na Laraba 18 ga wata na wata na biyar, bai ba da kuɗin nan ba, miliyan 50 kacakal. Ya kamata idan ba zai ba da ba ya janye alkawarinsa, za ka yi alkawari kuma ka janye. Amma menene miliyan 50 wanda sai an kai ruwa rana? Ya kamata 'yan kasuwa kusan haka. Ina da list ga ya gabana, duk wanda ya alkawari kuɗin da zai bayar, da wanda suka cika da wanda ba su cika ba. Amma dai rashin cika alkawarin Ɗahiru Barau Mangal al'amari ne wanda ke da ban mamaki da kuma damuwa. Wannan shiri na 130 takensa shine alamomin hauka ko taɓin hankali, ina mafita. Wato akwai wani ɗan jarida ana ce mashi Larry King Live. Ya kusa shekara 35 yana gabatar da hira daban-daban da mutane a cikin duniya a gidan talabijin na duniya na CNN. A shekara ta 1884, Larry King Live, shi ɗan jaridan nan, ya yi hira da wani likitan taɓin hankali, likitan mahaukata mai suna Professor Small. A wannan hira Larry King ya tambaye shi, "Professor Small, kai professor ne ƙwararre akan hauka da taɓin hankali.
In akwai wanda ya dace duk duniya a tambaye shi menene hauka, lalle kana daga cikin wanda ya kamata a tambaya. Professor Small ce lalle ya kamata a yi man tambayar menene hauka, kuma zan ba da ansa. Sai Larry ya ce mashi, to na tambaye ka Professor Small, menene hauka? Sai ce to in na tafi gaba ɗaya na baka ma'ana hauka ba za ka gane ba, amma bari in fasa maka baki. Bari in fara gaya maka wane ne ya saki layi. Misalin wanda ya saki layi shine wanda ya ɗauko takarda ƙatuwa ta zane, ya zana gida mai kyau, ya yi mashi fenti, ya sa mai fitilu, ya shuka mai ciyayi, ya aje motoci here and there a cikin gidan nan. Sai ya ɗauki takardar nan da ya zanen nan, sai ya je kan titi cikin iska, sai ya manna ta, sai ya ƙaddara ya gina gida. Professor Small sai ya ce wannan shi ne wanda ake ce ma ya saki layi, ya fara sakin layi. Sai ce to mai alamun hamomin hauka kuma shi ne wanda yana tahiya a kan titi, sai ya lura da gidan nan da wanda mai sakin layi ya ce ya gina a cikin iska. Gidan nan ya ba shi sha'awa, sai ce ni kau sai na je na nemo wanda ya gina gidan nan ya ban dama a matsayin agent in kawo ɗan haya ya shiga gidan nan. Ya ce to wannan shi ne wanda ya fara bayyana alamomin hauka. Sai ya ce amma babban mahaukaci shi ne wanda wannan agent ya je ya ce mashi na ga wani gida mai kyau ya yi daidai da kai, gidan nan ya ginu, ka zo mu je ka gani, in yi ma ka biya kuɗin haya. Ilai kawai ya biyo shi, shi ma ya ga cewa ya ga gidan nan a iska, kuma har ya kaddara ma ya shiga gidan nan ya diba ko ina gidan nan yi masa. Ya tambaya nawa ne kuɗin haya, aka ce miliyan 2. Ya ce to ga miliyan 10 na baya kuɗin haya shekara 5. Ya kwaso kayansa da shi da iyalinsa, ya kaddara ya shiga wannan gida. Ya ce wannan shi ne cikakken mahaukaci. Me yasa na ba da wannan misali? Saboda hauka na da wuyar fassara, ma'anarsa na da wuya. Idan kai a ganinka mahaukaci mai cin abinci a bola, mai kwana a wajen, mai yawo a cikin ragga shine mahaukaci, akwai mahaukata a cikin babban riga da yar ciki da wando da hula da kaftani. Akwai mahaukata a cikin coat, akwai mahaukata a cikin office, akwai mahaukata a cikin direbobin mota ta gida ko ta haya. Akwai mahaukata daban-daban daban-daban daban, sai mun ankara. Misali, a shekara ta 1980, duk wanda ke garin Katsina yanzu, ko yaro ne dai yanzu ko tsoho ko mu wata ba shekarunka, an san gidan mahaukatar da kenan 'yar kutungu a ƙofar keke. Tsawon lokaci gidan mahaukata ne, ya fi shekara 70 wurin a matsayin gidan mahaukata. To a 1980 an taɓa fito da wani mutum ɗan nan garin Katsina ne, ba zan faɗi sunansa ba saboda gidan babban gida ya fito. Tun 1970 aka kai shi wannan asibitin mahaukata, sai dai shekara 10 yana jinyar hauka. Bayan shekara 10 wata rana aka auna, aka auna, aka kwatanta, aka gane cewa gaskiya bawan Allah nan ya warke, a sallame shi. Aka kira 'yan uwansa, aka ce to su zo mai da kaya masu kyau, kayan sallama da su zai tafi gida, don ba daidai ba ne ba ya tafi gida da wannan bulun kaya ake samun mahaukata. 'Yan uwa suka zo da yamma, aka sallame shi, aka yi mashi murna, aka yi taraha, ya sanya kaya masu kyau, sai ya fito wajen gidan mahaukata. Wannan ranan ana diba tsayuwar watan Ramadan. Da ya fito sai ta da an yi gungu, sai ce musu me ake kallo? Aka ce ana so a diba yau ne ranar farko na duba watan Ramadan. Sai ya shiga cikinsu, ya duba, ya duba, sai ce a mahaukatan banza, ga wata, ga wata ina gani. Sai aka ce kai da Allah gafara nan, yau fa ka warke, ina ga wata? Sai ce ga wata nan tsakanin wannan iccen da wani iccen ga wata. Sai aka zo aka duba, Za ka ce a wallahi da gaske ne, ga wata na an gani. Aka ce to wannan ma ita ce babbar alama mutumin nan ya warke. Aka sallame shi da 'yan uwan shi suka tafi. Ba a yi minti 15 ba sai ga mutumin nan ya dawo da gudu, ya dawo gidan mahaukata. Ce lahiya? Ya ce wallahi can gaba da muka je na ƙara ganin wani watan. Sai aka ce a maida shi, bai warke ba. Na biyu, akwai wani mahaukaci wanda kullum shi cikin kaya yake mai tsafta, ba ka gane mahaukaci ne, amma komawa yake cikin duhu ya zauna. Ran nan sai wani mai nama ya zo wucewa, sai ya ce mashi mai nama? Ya ce na. Ya ce zo. Ya zo, bai san mahaukaci ba ne ba, ga cikin kaya masu kyau. Sai ya ce mashi zara 10. Mai nama na ta sauri ya zara 10 ya yi ciniki. Sai ce ƙara zara 10, ya zara 10. Zara 5 ka ɗaure, ya zara 5. Sai ce to don ubanka ka bani kuɗin kashewa. A lokacin da ne mai naman ya gane cewa ashe gashi da babban riga da ya ciki da komi lahiya lau, ashe mahaukaci ne. Akwai ma wani mahaukacin shi ma mai tsafta. Wata rana wata bafulatana za ta wuce tana sai da fura da nono. Sai ya ce mata mai fura? Ta ce na'am. Ce kawo fura. Ta kawo. Ya ce dama ta 5, ta dama ta aji. Ƙara ta 5, ta dama ta aji. Ƙara ta 10, ta dama ta aji. Ya ce to don ubanki sai ki shanye su. Bafulatana ta kama fura gaba ɗaya ta shanye ƙoƙo 3. Ya ce mata shegiya, ana so ana kai kasuwa, kina cikin yunwa amma kina zuwa ki je ki sai da fura bayan ki baki ƙoshi ba. Wato muhallar shahid shine nan, kada ku biya manya-manyan riguna ko ku ga mutum da tsafta, ana gadon hauka wallahi. Kuma shine babban matsalar yanzu. Misali, za ka samu mutum da yaran shi guda 10 da matarsa da komi su 10 a gida, sun kwana 3 ba su ci abinci ba. Ran nan sai wani bawan Allah ya ji labari, sai ya zo gidan nan sai ya ɗauko naira 200,000 sai ba mai gidan nan. Ya ce na samu labarin kuna da matsala ta abinci, ga gudun wata. Mai gidan nan yana ansa kuɗin nan sai ya tafi kasuwa, sai ya so cingam na naira 100,000, sai ya so cakulan ta naira 50,000, sai sauran kuɗin sai ya so ɗiyar roba, yana da 'ya'ya guda 3, sai ya so bebin roba. Sai ya dawo gida sai ya kawo ma iyalinsa. Jama'a kun san duk ƙwaƙwalwa mai irin wannan tunanin ƙwaƙwalwa ce ta zare, ta saki layi, ƙwaƙwalwa ce mai cike da hauka. Ko kuma ka samu mutum ɗakin shi na zuban ruwa ciki da falo, ga yara ga mace ga 'ya'ya ga mai jego. Wani ya samu labarin cewa bawan Allah ne idan ana ruwan sama dutse suke kwana, sai ya ɗauko naira 500,000 sai ya kawo mishi, ya ce mishi wane e ga kuɗin Allah a yi gaugawa a buɗe ɗakin na a gyara shi. Mutumin kuna an sa kuɗin nan sai ya ce ya nemi wani hotel ana biyan 50,000 a kowane dare, ya ba da 500,000 ce zai kama ɗakin kwana 10 shi da iyalin shi su kwanta su huta. Duk ƙwaƙwalwa mai irin wannan tunanin kun san ƙwaƙwalwa ce wata wallahi ta zare ta saki layi, kuma akwai alamomin hauka a cikin wannan ƙwaƙwalwar. Ko kuma yaranka suna zuwa makaranta su 5, ƙasa suke zuwa makarantar nan. Wani ya biyo su wata rana ya ce ku kawo ni wajen babanku in gan shi. Ya zo har gidan ya ce malam ya yaranka ke zuwa makaranta? Sai ce to ya zan yi, ban da mashin, ban da mota, ban da halin sayan su, dole su je makarantar nan. Mutum ya ɗauko 1,200,000 ya ba bawan Allah ne ya ce mashi ga ya da Allah a je a san mota a kai su makaranta. Mutumin ka kawai ana ba shi kuɗin nan sai je so ƙatuwar amalanke, ya ɗauko mai turan amalanke ya ce a riƙa kai yaran nan makaranta amalanke, ko makarantar na da nisa, in aka sa su amalanke tun da sahe ba su isa makaranta har sai an tashi. Duk wanda ke da irin wannan tunanin, ƙwaƙwalwar nan ƙwaƙwalwa ce zararra, Ƙwaƙwalwa ce ta mara hankali, ƙwaƙwalwa ce ta mahaukaci. Ko kuma a tambayi mutum, wane e, kana ta matsawa a baka jari za ka yi kasuwanci, ce e. Ce to ga jari za a baka miliyan 100, muna son ka je ka yi kasuwanci. Sai mutumin ku ya ɗauki miliyan 25 da cikin kuɗin nan, sai ya so manya-manyan leshe na mata. Sai ya ɗauki miliyan 25, sai ya sanyo manya-manyan shaddodi na gezina. Sai ya ɗauki miliyan 10, sai ya je Legas ya saro agwaggwaro na mata. Sai ya ɗauki miliyan 20 ya so manya-manyan jikuna na mata na alfarma. Sai ya ɗauki miliyan 20, sai ya ce ita kuma zai buɗe Chinese restaurant. Amma sai ya tafi garin Ƙafur, sai ya buɗe shago ƙato, ya zuba leshen nan na miliyan 25, ya buga, ya zuba gezina ɗin nan shaddodi na miliyan 25, ya zuba agwaggwaro na miliyan 10 a cikin shagon nan, ya zuba manya-manyan jakuna na mata na miliyan 20, kuma ya koma gefe ya gina Chinese restaurant duk a Ƙafur. Kai ka san duk wanda zai irin wannan tunanin, wannan ƙwaƙwalwar, wallahi ƙwaƙwalwar mahaukaci ce. A garin Ƙafur wace mace za ta sai maka leshen miliyan 300 ko gezina ta 250,000 ko agwaggwaro na 500,000 ko jakan mata ta 500,000? Wane ne zai yi cin abinci a Chinese restaurant a Ƙafur? Wannan misali ne kawai nake bayarwa jama'a. Ƙwaƙwalwa da ke irin wannan tunanin ƙwaƙwalwa ce ta mahaukata wallahi. Ko kuma mutum ya samu kuɗi, kawai ya farka ya samu kuɗi, sai ya ce mai mashi hidima, wani e, ka je gidan sarki ka ce ma sarki ya yi ma gidan sarauta gaba ɗaya kuɗi, zan biya ya tashi, ina so in shiga. Kuma ita kanta sarauta a yi mata kuɗi, zan biya, na koma sarki. Kuma a gaya ma sarki ya gaya min nawa ya biya kuɗin sadakin matan shi gaba ɗaya, ya sake su in maida mashi, zan aure su, in zai tashi ya ba su a cikin gidan nan. Kai ka san duk ƙwaƙwalwa mai irin wannan tunanin ƙwaƙwalwa ce zararra ta mahaukaci. Yanzu misali, an ɗauki miliyan 900 za a gina kilomita 3 tsakanin Jibiya da Maraɗi. An ɗauki miliyan 169 an je an yi gyaran gidan Katsina da ke Abuja. An ɗauki miliyan 480 an je an yi gyaran gidan saukar gwamna a Lagos. An mai fenti, an mai gyara, an sa mai kujeri, an sa mai kayan alatu. An ɗauki biliyan 2 an sai ma gwamna motocin da bindiga ba ta hudawa. An sai mataimakin gwamna motoci. An sai ma kwamishinoni. An sai ma shugabannin cibiyoyin gwamnati. An sai ma 'yan majalisa motocin hawa. An ɗauki kuɗi biliyan 17 da miliyan 771 da dubu 69 da naira 945 da kobo 20 a ranar 23 ga watan 11 shekara ta 2018 daga kuɗin ƙananan hukumomi an ba kamfanin Abdu na Ɗahira Barau Mangal. An ƙara ɗaukar biliyan 10 da miliyan 784 da dubu 753 da naira 482 da kobo 14 ranar 22 ga watan 10 shekara ta 2018, wata uku kafin zaɓe, an ba wannan kamfani. An ɗauki kuɗin miliyan 300 an ba da kwangilar karnuka masu tsaron makarantun kwana a jihar Katsina. An ce za a kashe miliyan 150 za a yi gada ta sama a nan Ƙofar Ƙaura. An samu wani jami'in gwamnati yanzu a cikin gwamnatin Masari ya ce bai taɓa sata ba, amma yau ɗansa yana Ingila shekara 5, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, yana digirin digirgir na uku wanda uban ya kasa yi kuma yake ƙarye ya yi.
Yaron nan zuwa yanzu an kashe fiye da miliyan 150 a wajen iliminsa, kuɗin makaranta, kuɗin abinci, kuɗin haya da sauransu. Duk wa'annan kuɗaɗen fa ana kashe su ne a lokacin da 'yan mata, 'yan maza, magidaza miliyan 300 da 300 a jihar Katsina ba su da aikin yi, ba su da jari, ba su da aikin fari, ba su da aikin baki. In gari ya waye ba inda za su tafi. Ana kisan wa'annan kuɗin ne fa a yayin da akasarin makarantun firamare da secondary school a Katsina wallahi ko alade bai zama a cikinsu. Ba kujeri, ba rufi, ba tagogi, kai ka ce an yi yaƙin basasa ne a cikinsu. Ana kashe wa'annan kuɗin fa ne a lokacin da asibitocin ƙauye da na binni gaba ɗaya ba magani. Asibitocin ƙauye ma wasu sun rogaje, wasu wallahi ko a landan gidanka ba za ka kai neman lafiya ba, neman magani in bai lafiya a wurin nan. Ana kisan kuɗin ne fa a lokacin da babu hanyoyi a ƙananan hukumomi, babu ruwa a ƙauyuka, ba zaman lafiya, sai kashe-kashe, sai satan mutane. Ana kashe kuɗin ne fa a lokacin da an kasa biyan gratuity tun shekara ta 2018 wata na shida har zuwa yanzu. An kasa biyan 'yan kwangila biliyoyin kuɗin bashin da suke bi. Scholarship ta zama wasan yara. Ana kashe kuɗaɗen ne fa a lokacin da yunwa, talauci, fatara da fargaba da kunci ya addabi mutane. Ana kashe kuɗaɗen ne a lokacin da ake samun ƙarancin likitoci, ƙarancin nurses da ƙarancin pharmacists da ƙarancin jami'an kiwon lafiya a dukkan jihar Katsina. Dukkan ƙwaƙwalwar da ta taka rawa, duk wani wanda ya taka rawa ya yarda da cewa kashe miliyan 900 a gina kilomita 3 ta hanya don a haɗa Jibiya da Maraɗi, wannan ƙwaƙwalwa mai wannan tunanin, lalle ƙwaƙwalwar nan ta zare, akwai alamomin hauka tare da wannan ƙwaƙwalwa. Duk ƙwaƙwalwar da ta yadda ta tunan a ɗauki miliyan 169 a gyara wani gida mai sunan gidan Katsina a Abuja a lokacin da ake cikin wannan dambarwar, ƙwaƙwalwa ce takurarra, ƙwaƙwalwa ce wadda ta zare, ƙwaƙwalwa ce mai nuna alamomin hauka kamar yadda Professor Gari ya bayani. Duk ƙwaƙwalwar da ta yi da ɗauki miliyan 180 don ajiye gidan gwamnan da ke gidan hutawa na gwamna, gidan bakin gwamna da ke Lagos, a kashe mai miliyan 480 ana cikin wannan halin kuncin talauci, yunwa, fatara, rashin magani, rashin makarantu a Katsina, wannan kwakwalwar takurarra ce, ta saki layi, akwai alamomin bayyana hauka da Professor Gary Small yayi. Duk kwakwalwar da ta da a ɗauki kuɗi fiye da biliyan 2 a sai motoci wa'anda bindiga ba ta hudawa saboda gwamna ya hau, ko a sai wasu motoci na hawa a ba mataimakin gwamna da kwamishinoni da shugabannin cibiyoyin gwamnati da 'yan majalisa, wannan ƙwaƙwalwa wallahi takwarar ƙwaƙwalwa ce, ta saki layi, ta zare. Duk kwakwalwar da za ta yi da a ɗauki biliyan 17 da ɗoriya da biliyan 10 da ɗoriya a rana ɗaya a baiwa kamfani, kuma kamfanin na a kasa bayanin wannan kuɗin da aka bashi, aikin miye aka bashi wa'annan kuɗaɗe a lokuta daban-daban a rana ɗaya, wannan ƙwaƙwalwar wallahi billahi ƙwaƙwalwa ce ba cikakka ba, ta zare, tana buƙata a aunata. Duk wanda kwakwalwarsa za ta bashi cewa a ɗauki miliyan 300 ko duk ma wasu irin kuɗaɗe a ɗauko hayar karnuka a ba da kwangilar ɗaukar hayar karnuka wajen su kula da makarantun kwana, ƙwaƙwalwar nan ta zare. Sannan duk kwakwalwar da ke tunanin za a ɗauko miliyan 150 wai a gina gada ta sama a ƙofar ƙaura, ƙwaƙwalwar nan akwai alamar tambaya a kanta. Duk kwakwalwar da ke tunanin mutum ya ɗauki kuɗi fiye da miliyan 150 shi kaɗai, kuma ya ce bai taɓa sata ba, ko ina ya samu wannan kuɗin, ka kashe miliyan 150 a kan yaro ɗaya yana makaranta a London a lokacin da yara ke zama ƙasa a firamare, a lokacin da yara ke zama ƙasa a sakandare a jihar Katsina, A lokacin da ake yunwa da talauci da fatara, babu ruwa, a lokacin da hanyoyi suka lalace, a lokacin da aka kasa biyan kuɗin gratuity, to wannan ƙwaƙwalwar akwai babbar alamar tambaya a kanta. To menene mafita? Mafita shine mu farka, mu faɗaka, mu hankalta. Ƙasashe da suka ci gaba, misali kamar Amerika, ko kansila kake nema a Amerika, daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, wallahi sai ka kawo certificate cewa likitan mahaukata ya auna ka, ya jinjina ka, ya seta ka, ya yi ma bin diddigi, ya yi ma ƙalƙalƙal, ya gane cewa babu alamomin hauka tare da kai, ko hauka na gado ko hauka na shaye-shaye, sannan a baka matsayi. Dole sai mun riƙa yin wannan yanzu a Najeriya. Misali a jihar Katsina, duk wanda ya zo neman matsayi tun daga kansila har zuwa gwamna, wallahi tallahi in ma ba mu da isassun likitocin mahaukata, mu ɗauko hayarsu mu kawo su Katsina su auna kowannensu, sannan a ba su wannan damar shiga zaɓe. In ba haka ba, haka za mu ta dogara da mugamcin cikin babbar riga da ‘yar ciki da wando da muhibba, ya aje saje, ya yi kwaskwarima, ya yi aski, ya sa kaftani da wando da hula, ya karkata hula ko ya ɗora ta akan goshi, ko ya sa kot, ya baka kot, ya sa necktie, yana hirjin masai. Kawai mu dogara ɗan wane ne, jikan wane daga gidan wane, mu ɗauki mulki mu basu. Haka muke ta yi, mu ɗauki mutane wa'anda ƙwaƙwalwarsu ta riga ta zare ba mu sani ba, mu ɗauki wa'anda kila ma suna da gadon hauka, mu ɗauki wa'anda sun riga sun yi shaye-shaye ya zare masu tunani, mu ɗauki mulki mu ba su, su ɗora mu a cikin mota, mota alfa, mu je su kashe mu baki ɗaya. Ƙarshenta in ba mu yi haka ba, sai wata rana an farka mun zaɓi ɗan majalisa, wallahi ya shiga cikin majalisa ya ce, ya ‘yan uwana ‘yan majalisa, ina so in gabatar da motion. Motion ɗina shine yanzu yanzu nan ku rantsar da ni a matsayin gwamna, kuma yanzu yanzu nan ku naɗa a matsayin sarki na Katsina, kuma ku naɗa na sarkin Kano. Saboda mi? Kun je kun zaɓi ɗan majalisa, kun bayan babban riga da sunan babban gida da asali da murmushi, ba ku san kun zaɓi mahaukaci ba. Ko kuma idan kuka biye makwali, kuka biye ma manya-manyan digiri, kuka yi rishin sa'a, kuka zaɓi gwamna wanda ya saki layi, ya firgice, mai alamomin hauka, ya zo ya zaɓa ma kwamishinan ilimi, sai an gama ratsa da kwamishinan ilimi a tambaye shi, to kwamishinan ilimi, menene za mu samu daga wurinka? Ya ce, ne muku alkawarin kowace ƙaramar hukuma zan gina mata university guda biyar biyar. Ku kun san duk ƙwaƙwalwa mai irin wannan tunanin, wallahi ƙwaƙwalwa ce zararra, ƙwaƙwalwa ce ta mahaukata, ƙwaƙwalwa ce mai cike da alamun mahauka. Dole sai mun riƙa binciken mutane da asalinsu. Akwai masu gadon hauka, akwai an suke da hauka na ɗabi'a, akwai hauka na shaye-shaye. In dai muna so jihar mu ta ci gaba, to kowa mai neman matsayi a jihar mu tun daga kansila har zuwa sama sai an ɗora shi akan sikelin likitan mahaukata, ya tantance kwakwalwarsa, ya masa saiti, ya auna sa, ya tabbatar lafiyar kwakwalwarsa. Ko kuma ku yi rishin hankali, ba ku je kuka auna wanda ke neman gwamna ba, likitan mahaukata bai auna shi ba, ku zaɓi gwamna ya zo ranar rantsuwa, ana miƙa mai alƙur'ani a ce ya rantse, ya aje, ya ce masa, jama'a ku saurara, na manta ana jira na a Abuja za a rantsar da ni a matsayin shugaban ƙasa, saboda haka ku jira sai an rantsar da ni a matsayin shugaban ƙasa a Abuja, zan wuce Lagos, za a naɗa man sarauta ta Oba of Lagos, sannan in dawo nan wurin ku rantsar da ni. Laifinku ne, saboda kun ki anawa, kun biyan babban riga da murmushi, kun biye ma suna ko asali ko wata ƙwarewa, kun zo kun ba mutum gwamna, ashe mahaukaci kuka ba. In ba kun yi haka ba, sai an kai wata rana kun samu irin wannan matsalar. Ko kuma a farka An gama komai, a naɗa muku sakataren gwamnati. A zo wajen rantsar da sakataren gwamnati, bayan ya yi godiya ya ce, to insha Allah ni ajanda ta guda ɗaya ce, zan tabbata cewa kowane gida, birni da ƙauye, na mallaka muku bindigogi, kowa ya mallaki bindiga. Saboda mi? Kun ɗauki mutane kun ba su mukamai daban-daban, ba ku ɗora su akan sikeli na hauka da rashin hauka ba, ba ku bai wa likitocin hauka mahaukata suka tantance muku su ba. In ba mun riƙa tantance masu neman matsayi ba kamar da sauran ƙasashen duniya ke yi, haka za mu zo mu ta zaɓen mutane su kai mu su baro mu, su firgita mu, su tsorata mu, su tada mana hankali, su kasa kare mu, su kasa kare mutuncinmu, su kasa kare rayuwarmu, su kasa kare dukiyoyinmu, su firgita mu, su tsorata mu, su ƙwace mana 'yanci. In mun yi magana su buge, su kame, su daure, su kai mu gidan bursuna. Wa iyazu billah. Ya Ubangiji Allah, masu mulkin jihar Katsina yanzu da waɗanda ke sarrafa dukiyoyin bayan kan jihar Katsina yanzu, da waɗanda ke manyan-manyan kwangiloli a sirri kuma a ɓoye, da 'yan barandarsu da 'yan koransu da masu kai kuma tsankaninsu, ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna barandan nan ne, suna masu kirari bisa ga adalci da amana da sanin ya kamata da ihsani da kyautatawa, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkinsu, Allah ka ƙarfafa su a cikin mulkinsu, Allah ka yassare musu a cikin mulkinsu, Allah ka haskaka musu a cikin mulkinsu, Allah ka yi masa jagora a cikin mulkinsu, a cikin kwangilolinsu, a cikin kuma barandarsu. Allah ka kawar da kanka daga manyan-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu, kuma Allah ka amince musu a cikin mulkinsu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin bayanka, suna kwangilolin nan ne, suna barandan nan ne, suna wannan barkwancin ne bisa ga cin amana da yaudara da ƙarya da sama da faɗi, ya Ubangiji Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, ya Allah, mun ka kuka game da su, ka share mana hawayenmu, mun kawo ƙara wurinka ka saurare mu. Doron mulkin da suka hau suna wannan ta'asa, Allah, mulkin nan na daga cikin nemomin ka, kai ne ka ba su. Allah, wannan mulki ka anshe shi daga hannunsu, ka fisge ka ƙwace. Idan ka ƙwace, ka fisge, ka anshe, Allah ka bai da mulkin nan a hannun bayan ka an za su fi adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, ka ɗaga su duniya gaba ɗaya ta san su, ta gan su, ta fahimce su, ta gane su. Ka saukar da su a matsayin ƙasƙantattu, wulaƙantu. Ka aiko musu da ibtila'i bayan ibtila'i, tsoro bayan tsoro, firgici bayan firgici, fargaba bayan fargaba, tashin hankali bayan tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, wahala bayan wahala, asara bayan asara. Ya Allah, ka aiko masu da ciwo na hauka da na hawan jini, ciwon siga, ka shanye masu gaɓuɓuwan jikinsu. Ka aiko masu da ciwo na kuturta da makanta, ka bebantar da su, ka kurantar da su, ka hana masu kwanciyar hankali, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya, guba ta ƙiyayya a tsakaninsu, ka hana masu kwanciyar hankali, ka saba zukatansu domin girman zatinka, domin girman alƙur'aninka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurinka ya Allah. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da